أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu babbar fa'ida ce, ko kuma in ce haɗin wani magani ne wanda nake tafe da shi, wanda yake korar aljanu daga cikin gida. Dukkan wanda yake fama da aljanu kowane iri ne a cikin gidansa, waɗanda suke firgita mutanen gida, ko kuma suke hana mutane zama a gidan, ko kuma waɗanda suke duka ko make mutane, ko kuma wanda kana zaune za ka riƙa jin kamar ana tafiya, ko kamar ka ji ana kira haka. To insha Allahu wannan magani, dukkan wani nau'in aljani wanda yake gida, idan ana haɗa wannan magani ana turara shi a gida, yana korarsa. Kuma sannan idan ana turarawa yana hana aljani shigowa cikin gida. Kun ga kenan wannan fa'ida bayan magancewa da take yi, ko da ba ka da su, domin rigakafi za ka iya haɗawa ka yi amfani da shi domin tsari daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dukkan wani nau'i na aljani wanda yake gidanka, ya hana ka zama ko ya hana iyalinka zama, ko yake firgita ka ko yake firgita su, ko da irin gida ne wanda aka bar shi ya jima har ya zamana iskokai sun tare a cikinsa. To insha Allahu in aka haɗa wannan aka turara a gidan ko ana turarawa a cikin gidan, za su bar gidan. Kuma gida, kamar yadda muka yi bayani, ko da babu ana so za a iya rigakafi domin hana su zama ko shiga cikin gidan nan. Abubuwan da za a nema domin haɗa wannan magani abubuwa ne guda huɗu. Akwai na farko shi ne ‘ya'yan zurman. ‘Ya'yan zurman ana samun su a Islamic chemist idan ba ku san su ba. Ba kowane Islamic chemist ne gaskiya ake samu ba. Yawwa, amma a Islamic chemist shi ne inda ake samu. Akwai waɗanda in kuka je za ku same shi. ‘Ya'yan zurman. Sannan abu na biyu shi ne habbatus sauda. Wannan kun san shi, shi ma ana samu a Islamic chemist. Sannan akwai habbur rashad ko kuma habbatur rashad. Wasu suna ce da ita ko suna ce da shi jan algarur. Yana nan kamar habbatus sauda amma shi ja-ja ne haka kalarsa take. Sannan abu na huɗu da za a nema shi ne tumfafiya, kunnuwan tumfafiyan su ake buƙata. Yanda za a haɗa shi ne, za a nemo ‘ya'yan zurman daidai gwargwado, za a nemo habbatus sauda ‘ya'yan ko garin, za a nemo daidai gwargwado, za a nemo habbur rashad ko habbatur rashad shi ma daidai gwargwado, sannan za a nemo kunnen tumfafiya kamar guda biyu amma wanda ya zamana ya bushe. Yawwa, za a haɗe waɗannan abubuwa guri guda, za a daka su ba sai sun yi laushi sosai ba, za a haɗe su guri guda, za a riƙa samo garwashi sai a riƙa ɗiban wannan haɗi da aka yi sai a riƙa zubawa, a samu a tsakar gida za a ajiye shi, hayaƙin ya zamana yana tashi a gurin. Sannan ɗakuna ma za a iya bin su, in an zuba a kan garwashi za a iya shiga ɗakuna sai a ajiye wannan hayaƙin ya riƙa tashi a kulle ɗakin. Sannan kamar yadda muka yi bayani, ko da gida ne haka wanda aka bar shi ya jima ba kowa, shi ma za a iya buɗe wannan gida sai a ajiye wannan hayaƙi ya zamana yana tashi a cikin wannan gida. To insha Allahu idan ana yin wannan hayaƙi tsawon sati ɗaya, dukkan wani nau'i na aljani da yake cikin gida zai fita da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma sannan idan babu ana yawaita yin wannan hayaƙi, yana zama rigakafi, aljanu ba za su iya zuwa gida su zauna ko su tare ba, insha Allahu Subhanahu wa ta'ala. Sannan a bayani na gaba in Allah ya yarda za mu kawo fa'ida wacce take karya sihiri, tana karya sihiri da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje wannan fa'ida, kar ku manta ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, ku danna ƙararrawa.
Wacce da shi ne za a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Sannan in wannan magani da muka yi bayani ya amfanar da ku, kar ku manta ku yi mana like, yana ƙarfafa mana gwiwa. Sannan ku tura wa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da wannan fa'ida. Sannan tambaya, shawara ko ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu ta number waya ko kuma ta akwatin aje saƙonni. Mun gode kamar kullum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.